Akwai wata niyya da ake yi a yayin shiga Madina?
To ai ita niyyar ka tun daga gida mutum za shi Madina ya cikin farin ciki yake. Duk wanda aka ce zai je Madina kuma ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a Madina, ai kaga tun daga gida zuciyarsa a cike take da fari. Saboda haka niyyar ma ai kayi ta tun daga gida. Yanzu aka ce za ka kai ka garin masoyinka wanda ka fi so, wanda ka fi ƙauna, wanda baka da kamarsa, ai tun daga gida zuciyarka ta cika da farin ciki, ta cika da jin daɗi, ta cika da alheri. Bisa da ka sauka a masauki sai ka je kai wanka, ka sa kaya masu kyau, ka fesa turare, ka fito cikin farin ciki, ka yi alwala, kada shiga masallaci, ka je ka yi sallah raka'a biyu. To yanzu tsarin ziyara din an saboda yawan jama'a da suke zuwa, wajen sama da mutum miliyan 200 ne suke zuwa a duk shekara umara kuma su kai ziyara Madina. To sai ya zama ba zai iya yiwuwa a bar mutane su tafi barkate ba, kuma guri ne da ba a son kokawa, ba a son hayaniya, ba a son ture-ture. Tunda kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ladabi da tarbiyya da nutsuwa da tara hankali da ake so mutum ya in zai kai ma ziyara. Ba a son hayaniya da hargowa da ture-ture da buge-buge, guri ne ba da ba a son ai waɗannan abubuwa. To shi yasa aka tsara yanzu sai ka yi bukin ma shiga rauda da shiga ziyara duk sai an yi bukin yanzu, saboda abu abin akan tsari. Sai ka cike wani form ta intanet ko ta abin nan an turo maka cewa ga ranar ka, sai ka je ka nuna wannan bukin din. Yanzu ma an ce tun daga nan Najeriya za ka yi bukin din ziyarar gurin saboda a yi tsari ka a samu cunkoso da ture-ture. To kaga idan mutum ya je lokacin ziyararsa ya je ziyara a nitse, lokacin ziyararsa bai bai ta zuwa masallaci yana sallah. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wata addu'a ya ce, ya Allah, duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙawa maka, Allah ina son ka ninka wannan sau biyu a Madina. Duk abin da ke maka ya roƙi Allah ya ninka wannan ninki bi a Madina. Kenan duk wata falala da kake gani a Maka, to kana da irin ninkin ta guda biyu a Madina. Yasa wasu da wannan hadisin ma suke kafa hujja cewa wato kenan zama a Madina in dai ba umara kake yi ko haji ka zo yi ba, to zamanka a Madina yafi zamanka a Maka, saboda wannan addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cewa Allah duk abin da Annabi Ibrahim ya roƙa, ko mun sa abubuwan da Annabi Ibrahim ya roƙa suna da yawa, to Allah kai kawo ninkin sabi a Madina.